أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Surar Alaq. Alaq shine gudan jini wanda aka halicci mutum daga gare shi. Mani yakan juya kuma gudan jini, gudan jini ya zama tsoka, sannan tsokan nan a halicci ƙashi daga cikinta, sannan a lulluɓe mata fata, sannan a ƙarfafe shi, sannan ya fito daga cikin mahaifiyarsa. To wannan marhalar ta alaq shi jini shine ake cewa alaq. A sura ce da take mana bayanin muhimmancin ilimi da kuma sakamakon masu kin gaskiya. Cikin wannan sura za mu ga akwai na farko, sannan kuma na farko ita ce farkon sura da ta sauka. Wannan yana daga cikin mafi muhimmancin abin da yake bantar wannan sura, wanda yake nuna mana cewa musulunci addini na ilimi, saboda a farko abin da ya sauka ga manzo shine ikra. Manzon Allah ya kasance na ibada a kogon Hira. Yakan ɗauki Ali ɗan renansa yaro su tafi kogon Hira. Idan suka tafi kogon Hira za su bauta Ubangiji subhanahu ta'ala kwana 40, wata 2, su dawo su yan kwanaki ko watanni a Maka, sannan su sake fita bayan sun ɗibi guzuri daga sai da Hadiza alaihi salam. Kuma yana da kyau mutum ya je ya hau wannan waje, ya ga tarihi, ya ga wajen da manzon Allah yake hawa, yake zuwa kogon Hira. Yi mamaki, ni lokacin da nake ganin hoton kogon Hira nakan yi tsammani kamar wani waje ne a ƙasa, dan tudu ne haka suke shiga. Ashe abin ya fi ƙarfin da yake mutum yake tsammani, mountain ne babba, dutse ne babba, wanda idan mutum yana da matsalar hawa dutse to lallai zai iya awa 2 bai hau ba. Wani zai iya minti 40, wani minti 30, wani awa 1, wani ma awa 2 bai hau saman ba, domin ya je ya ga wannan waje mai daraja na kogon Hira inda manzon Allah sallallahu alaihi yake zuwa domin yin ibada kwanaki tare dan amminsa Ali dan Abi Talib. Har suna zaune wata rana Jibril ya zo ya sauka ga manzon Allah ya yi masa wahayin ikra, yi karatu, karanta, ikra, ka yi karatu ko ka karanta. Yawa da me za ka karatu? Bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi, wanda, khalaq, ya halitta. Khalaqal insan, ya halicci mutum, wato ya halitta mutum, min alaq, daga gudan jini. Mutum wani zai ce don me yasa aka ce daga gudan jini alhali an halicci mutum daga ƙasa ne? Sai mu ce duk ba karo da juna a cikin wannan magana. Kana wasu an yi mutum da tabo, an yi mutum da yumɓu, an yi mutum da ƙasa. Marhaloli ne na ƙasa. Ƙasa asalinta in an kwaɓa ta tana da wani suna daban in ta ciccure. In an haɗa mata wani yumɓu da ciyayi an yi bulo, sunanta wani daban. In an tsuma ta ta daɗe ta zama kama abin da sunanta daban, sai a ce mata taɓo. Haka in an bata ta bushe sai a ce mata wani sunan daban. In an yi tukunya da ita wani sunan daban. To duk wannan ƙasa ce, amma kuma da marhaloli daban-daban. Haka ma mani marhala ce ta farko, ya zama gudan jini marhala ce biyu, tsoka marhala ce wata, ya zama yana da ƙashi wata marhala ce, ya zama an lulluɓe shi fata wata irin wannan. Ya zama ƙashi, an sa ƙashin tsoka, an lulluɓe tsokar da fata, duk matsalolin daban, amma dukkanin kowace marhala sunansa daban, kuma dukkaninsa sunan shi asasin mutum, ta nan aka yi mutum. Shi yasa da an ce an yi mutum da gudan jini shi ma ba matsala, daidai ne. Ikra, ka karanta, wa rabbuka al-akram, ka sani Ubangijinka, ko kuma karanta da Ubangijinka mafi girma. Na karanta al'amarin kuma Ubangijinka shine mafi girma, shine mafi karamci. Ubangiji me ɗaya daga cikin karamcinsa mafi girma shine allazi, wanda, allama bil qalam, wanda ya koyar da alƙalami, wato ya koyar da mu yin amfani da alƙalami a yi rubutu. Allama insana, ya koyar da mutum, ya sanar da mutum malami alam, abin da bai sani ba. Wannan tana da muhimmanci sosai, wannan fakarori. Duk al'umma da take son ta samu ci gaba ta kiyaye rubutu.
Duk al'ummar da ba ta rubutu, kufanta yana ɓacewa, ko bayan za a yi ta ci gaba. Al'umma idan tana so ta ci gaba, ta ƙarfafa kanta wajen yin rubutu da karatu. Wannan shine asasi. Idan al'umma ta rasa yin rubutu da karatu, ta rasa mai asasin rayuwarta. Al'umma ta gama lalacewa, ta gama ɗaiɗaicewa, ta gama karkacewa. Wannan shine muhimmi musan da wannan. Saboda haka lallai na da muhimmanci musan cewa al'umma tana buƙatar mai zama cikin ilimi, tana buƙatar alƙalami, tana buƙatar karatu. Al'umma Afirka da wasu nahiyoyi na gabas mai nisa, nisa suka zamanto ba su da cigaba, musamman Afirka, ci gabansu saboda ba su da rubutu da karatu. Kuma da suka zo rubutun da karatu a wannan zamanin na ƙarshe ma, sai zama babban takaici shine mai a al'ummar ta zamanto da ba da yarenta ba ne. Da kowa zai rubutu da yarensa, ya fahimtar da al'umma da yarensa, da al'umma ta yi ilimi sosai nesa ba kusa ba. Amma sai ya sha wahalar neman yare, sai zama maimakon ya nemi mafhumin abin, yana neman ma ya san me yaren yake cewa. Wannan ba ƙaramin ci ba ne ga al'umma, ba ƙaramin ci ba ne ga al'umma ma. So da haka kowace al'umma ta karfafi yarenta, ta yi rubuce-rubuce da yarenta, ta zamanta ta mai da yarenta ya zamanto rayayye domin ta samu ci gaban. Ba haka ba akwai matsala, Afirka ba ci gaba har abada. Ci gaban ta zamanto kawai relative ne, nisbi ne, na dan wani ɓangare ne, wani gwargwado kawai, shikenan. Da yawa wasu daga cikin malaman Afirka sukan yi musun wannan, sai su ce, ko kuma masana masu tunani sukan ce a Afirka tana ci gaba, tana ci gaba, rubuce-rubuce, rubuce-rubucen lalata su aka yi da sauran su. Mace to shikenan, a yau me yasa babu su? Idan an lalata su, don me yasa ba su yi su ba? Sannan kuma inda suke a daɗin, don me yasa ba su raya su ba? Yanzu tambaya, rubuce-rubucen Shehu Usman Dan Fodio a Najeriya, don me yasa ba raya su ba? Idan ka ce ƙasa tana ba ta la'akari Dan Fodiyo, tana la'akari da abin da yake zuwan Turai ne, sai mu ce tir da ƙasar da take mancewa da gadon da ta bari na kakanninta, ba ta kula da asalin inda ta fito. Tir da al'ummar da take haka. Al'umma da ta zama haka, wannan yana ta lalace kenan. Abin da ya kamata shine al'umma ta rayu, ta tabbatar ta raya abin da ya zo na daga alamomi, na daga tarihi, kayan tarihi na magabata, ta raya su, ta kuma haɓaka su, ta kuma yi musu sharhi, sannan a samu wasu malamai su yi bayanai a kai. Wannan shine domin ci gaban wannan al'umma. Wanda kuma ya zo mata na sabon ilimi, ba yana nufin ta wurgar da shi ba, a sai ta kuma karfafe shi ma, ta haɓaka shi. Yanzu duk ilimin da ya zo mana, hatta da ilimin boko da ake gani, kada wani ya ɗauka ilimi ne daga Turai, ilimi ne daga musulmi. Turai sun karɓa ne daga Bagadad da kuma Andalus. An kawo su daga yammaci, in sun yi karatu a sa musu tufafi, rawani da alkyabba a matsayin yayi digiri, wanda su ma shine suka yi wani tufafi. Yau in kai digiri shi ma sai sa maka. Daga wajen musulmi suka ɗauki wannan. Amma dan an kawo su, rawani ake mutum da alkyabba, shine yayi digiri. A ba shi da yayi karatu, sai ya koma Turai ya zama likita ko wani malamin kimiyya da sauransu. Wannan shine abin da ya kasance a da. Da suka rusa ƙasashen musulmi, suka samu littafan, suka tattarjama su, suka amfana da su. Shekara 1000, tun ƙarni na shida zuwa ƙarni na 1600, mafi girman littafin da za ka yi babban digiri da shi, ka yi doctor digiri da shi a kan likitanci, shi littafin Ibn Sina. Amma sai suka rere abin da suke so, suka ɗauke shi, suka haɓaka shi, aka fito da injina da sauransu, aka yi magunguna a matsayin kamfanoni a yau. Shine kawai, ba wani abu ne, sai ɗan abin da aka ci gaba da bincike aka kara aka shi kenan. So da haka ilimin boko ilimi ne na musulmi, daga musulmi yake tun asali, daga annaba kuma aka same shi. Idan mutum ya ga wani theory da suka raba, wannan theory da suka raba nasu na kansu, sai ya bar musu kayansu. Matukar misali ya shaɓa ilimi ya ci karo da addini, wanda muka ce ilimi sahihi bayan da za a yi ci karo da addini. Nazariyar Darwin ta asalin mutum ita ce dai abin da aka dan faru kanta, shikenan. Wannan ba na abu ne, wannan nazariya ce bayar, ba wai wani abu ne wanda yake tilas ka karɓa ba ko wani abu na ra'ayinsa ne ba. Kai ka san Allah ya halicci mutum, shikenan, ba wai daga bari ba ne. Wasu ma suna cewa zai iya mutum ya zamanto marhala halittarsa ta kasance haka. In Allah ya ga dama zai iya mutum ya zama marhala marhala, ya yi shi daga tabo, taɓon ya zama daga wani kwai da sauransu. Ala ayi halin, na'am, zahirinsa ya saba da zahirin addini, shi yasa muka ce mun wurgar da wannan theory, mun karɓi cewa tun farko Allah ya yi mutum daga tabo, shine Annabi Adam, wanda da shi ne 'ya'yansa, jikokinsa, har zuwa yau yaɗuwar mutane.
Saboda haka ilimi ba ƙaramin muhimmin abu ba ne mu sani. Allah subhanahu wa ta'ala umarni ilimi, kuma duk inda yake, ko da asin ne a ja karɓo shi. Shi yasa musulunci ce itlabul ilmi walau bisin, ko da cana ne wanda ba san Allah ba, ka je suna da ilimi ka karɓo. Haka hikima take, daga ko ina karɓi hikima. Falsafa ne ka karɓa, sai ka zamanto ka wurgar da inda ya saba tauhidi, shikenan. Ilimin likitancin su karɓa kai amfani da shi, ilimin technology karɓa kai amfani da shi. Duk duniya babu wani ilimi da yake haram. Wal iyaz billah, wasu bisa jahilci suna haramta wasu ilimomi. Abin takaici a yau duniyar musulmi, saboda suna so su lalata duniyar musulmi bisa jahilcin su, kuma yammacin duniya da makiya musulunci suka taimake su akai zamanto an haifar da ta'addanci a ƙasashen musulmi. To sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗi ɓangare na biyu na wannan sura bayan ya gama da batun ilimi wanda yake shine farko. Ko manzon Allah da wannan ya sauka gare shi ya zo gida, mu ba mu yadda cewa ya firgice ba, an zo an lulluɓe shi, sai da Zahra Hadiza alaihi salam ta cire mayafinta, kaza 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 kaza, an koma kirsawar Kabinopol. Wannan ruwayi da aka kawo su duk ba mu yadda da su ba, sun rusa kiman manzon Allah. A yau an yi katun da su, abin takaici, saboda mai izgili ne ga manzon rahama. A ce sai ji kamar abin nan har yana neman ya jefo kansa daga sama, zai kashe kansa saboda bakin ciki. Abin ya yanke, sai da aka shi wajen wani kirista ya gaya masa ai wannan namus ne da yake zo, annan Musa ya zo maka, wato Jibril. Irin wannan kalmomi wanda ba su da inganci sun ci karo da sahihiyar koyarwa ta Qur'ani. A ɓangare na biyu Allah yake cewa kalla a'aha innal insana la yataga, lalle mutum yana tagawa, an ra'ahu stagna, saboda ya game yana da wadata. Idan mutum ya ga yana da wadata sai tagawa. Saboda haka Allah ya yi gargaɗi ga masu ganin saboda suna da arziki, suna dukiya da 'ya'ya da kamfanoni da cike da account da kuɗi, suna takama. Allah ya gaya musu inna ila rabbika ruj'a, makoma tana ga Ubangiji. Saboda haka sai hattara, duk za su mutu. Yanda suka zo ba komai, ko kyalle babu, haka za su koma ko kyalle, sai dan kyallen da za a samu a jikin shi kenan. Sun ci sa'a ma da za su koma kabari an sa musu kyalle, wasu akwati suke sa an sa musu kyalle sun tafi da shi shikenan. Ba abin da yake tare mutum sai aikinsa. Saboda haka mutum hattara da ɗagawa. Ɗagawa ba ta dace da kai ba, kai da aka yi ka daga mani da ake yimna, ake zubarwa, ake fitarwa, min ma'in mahin, daga ruwa da ake wulakantawa, mutane suna wankewa suna cewa yana karni. Ina kai ina takama, ina ka ga takama? Sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗi ɓangare na uku na wannan sura, yayin da yake nufin marhalar tarihi, wulakanci da su Abu Jahal suka yi manzo. Abu Jahal yake cewa ya kuke gani a Muhammad yana sallah a nan Ka'aba, wallahi idan ya zo yin sallah, ya rantsa da gunkinsa, shi ba ma da Allah ya rantsa, ya rantsa da gunkinsa, idan Muhammad ya zo sallah, Muhammad sallallahu alaihi ya zo sallah sai ya taka wuyansa. Lokacin da ya doso manzon rahama yana sallah zai taka wuyansa, sai ya tsaya, ya firgita, sai ya koma da gudu. Sai suke ce aka koma, sai ce ya ga ramin wuta tsakaninsa da shi, ya ga kuma wasu fuka-fiki. Shi yasa ma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya wa sahabbansa a wannan lokaci, musulmai suke tare shi yan kaɗan, su sai na Ali cewa wallahi da ya matso da mala'iku sun fisge shi, sun yi sama da shi, kowa yana gani, ana gani yana ihu za a yi sama da shi. Ya ci sa'a bai jur'a bai abin nan ya rashin kunya cewa sai ya ƙetare wannan wutar ba, ya hau wannan fuka-fikin, wannan fuka-fikin na mala'ikun tafiya za su yi da shi. Shine manzon Allah Ubangiji yake gaya mana wannan ɓangaren uku, ara'aita allazi yanha, shin kaga wanda ke hana abdan, yake hana bawa, idza salla, idan yayi sallah, yake neman hana bawa idan sallah. Ara'aita in kana alal huda, shin kana gani idan shi wannan bawa ya kasance akan shari'a, au amara bi taqwa, ko ya umarni da takawa da jin tsoron Ubangiji shi wannan bawa. Ara'aita, shin kana gani in kazzaba, idan shi wancan kafirin Abu Jahal ya karyata da wannan bawa namu, wata wallahi ya juya baya. Alam ya alam, shin bai san cewa bi anna Allah, hakika Ubangiji yara, lalle Allah yana gani ba, Allah yana gani abin da yake kalla to a'a, la in lam yanta, idan bai daina izgili da bawan mu ba, la nasfa an bin nasiya, wallahi za mu damƙi mu ja gashin makunkwada kansa mai sama da shi. Kama saman goshi ana ce mishi nasiya, a nan za a kama gashin da yake wajen, za a kama a sama da shi. Nasiyatin, makonkwadar kai, kazibatin, makaryaciya, khati'a, mai kuskure, mai laifi.
Wannan ta Abu Jahal da Abu Sufyan da sauran bal'uni la'anannu wanda suke tsananin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi, wanda wasu su an kashe su kafin wasu su kuma sun mutu munafukai. Falyada unadiya, shi wancan maimakin Allah din ya kira kungiyarsa, ya kira nadi, wato nadiya, wato inda abin da zai kira na kungiyarsa. Mu kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa mu kuma sanad'u zabaniya, mu kuma za mu kira zabaniya. Zabaniya su ne mala'ikun azaba. Kalla, a'a, duk abin da zai yi, duk izgilin da zai yi, duk cutar da zai yi, la ta taihu, kada ka dakata tasa, kada ka kula da shi, ka ƙyale shi. Ya zage ka, kada ka rama, ya dake ka, kada ka rama, duk abin da zai yi. Wasjud, ka yi sujada ga Ubangijinka, waqtarib, ka nemi kusanci. A nan waje ne da ake son yin sujada, ko kuma ya zama wajibi a sujada, kamar yadda zo daga ruwan Ahlul Bait, amincin Allah tabbata gare su. So da haka kada ka bi da ka tasa, kada ka bi shi, ka yi sujada, ka nemi kusancinka ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Wannan shine fassarar kalmomin surar Alaq a taƙaice, kamar yadda muka ce tarjama ce ta kalmomin surori muke so mu ci gaba da yi a cikin wannan bayani namu na yau. Da wannan nake rufe wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.